A yayin da ake ci gaba da jimami da ta'aziyyar rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya cika a ranar Lahadin nan 13 ga watan Yuli a birnin London. Mun yi nazari kan wasu fitattun abubuwa da suka danganci Muhammadu Buhari, waɗanda tsawon zamani ba za a manta da su ba. Na farko shine ya yi shugaban ƙasa har sau uku. Muhammadu Buhari, wanda aka haifa a ranar 17 ga watan Disamba 1942, ya fara yi wa ƙasarsa ta Najeriya hidima ne a matsayin soja, inda ya samu damar zama shugaban ƙasa har sau uku. Karon farko ya yi shugabanci ne a matsayin shugaban ƙasa na mulkin soja daga 31 ga Disamba 1983 zuwa 27 ga Agustan 1985. A karo na biyu da na uku kuwa ya karɓi ragaman mulkin Najeriya a ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya shekara 30 bayan mulkin soja da ya yi. An zaɓi Buhari ƙarƙashin jam'iyyar APC bayan da ya kayar da shugaba mai ci Goodluck Ebele Jonathan a 2015. Wannan zaɓe yana daga cikin mafiya tarihi da aka yi a Najeriya, domin kuwa shine kaɗai zaɓen da aka kayar da shugaban da ke kan mulki a ƙasar. Abu na biyu shine ya yi takarar shugaban ƙasa sau huɗu. Idan jajircewa sunan mutum ce, to ya kamata Muhammadu Buhari ya dinga amsa wannan suna. Yana daga cikin mutane ƙalilan da suka dinga neman mulkin Najeriya a ƙarƙashin mulkin farar hula suna faɗuwa, amma Buhari bai sare ba sai da ya samu. Ya fara tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar ANPP a shekarar 2003, inda ya kara da shugaba mai ci a lokacin Olusegun Obasanjo, amma ya sha kayi. Ya sake tsayawa a 2007 a ANPP tare da Umaru Musa Yar'adua na PDP, Buhari ya sake shan kayi. Buhari ya ƙara jajircewa, ya ƙi sallamawa, ya sake tsayawa takara a 2011 a jam'iyyar CPC, nan ma ya sha kayi a hannun Goodluck Ebele Jonathan. A karo na huɗu na tsayawarsa takara, sai Allah ya baiwa Buhari nasara, inda ya lashe zaɓen a shekarar 2015 ƙarƙashin jam'iyyar APC. A dukkan waɗannan lokuta da ya faɗi zaɓe, sau uku yana danganawa da kotu, amma ba a taɓa rushe zaɓukan an bashi ba. Abu na uku shine farin jini. Idan na ce ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa da ya farin jini na Buhari ba, na tabbata ba za a musa ba. Shugaba Buhari ya kasance mai tsananin farin jini a wajen al'ummar Najeriya, musamman ma talakawa. Farin jinin nasa ma ya fi shahara ne a lokacin da ya tsaya takarar shugaban ƙasa na farar hula, musamman daga 2011 zuwa 2015. Da ya faɗi zaɓe a 2011, har wata tarzoma sai da ta tashi a yankin arewacin ƙasar, inda mutane suka ƙi yadda da sakamakon zaɓen. A 2015 kuwa da ya ci zaɓe, tsabar bikin murna da mutane suka dinga yi sai da aka samu waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wasa da ababen hawa da suka dinga yi ba ji ba gani. Shi ne kuma ɗan takara ɗaya tilo da har kuɗin yaƙin neman zaɓe sai da mutane suka dinga haɗa masa. Abu na huɗu, yaƙi da rashin ɗa'a. Watakila babban abin da tarihi ba zai manta game da mulkin Janar Buhari ba a zamanin mulkinsa na farko shine yadda ya ɓullo da shirin War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a. An ƙaddamar da shirin ne a watan Maris ɗin 1984 har zuwa watan Satumban 1985. Maƙasudin shirin shine gyara tarbiyyar 'yan ƙasa ta zamantakewa da sauran mu'amaloli, kamar hana zuwa wajen aiki latti da cin amana da sauran munanan ayyuka. Wata shaida da aka yi wa Buhari ita ce ta gaskiya da rashin cin hanci da rashawa. Har wani take ake masa da har a waƙa sai da aka sa, wato "Yau Najeriya riƙo sai mai gaskiya, sannu Buhari kai muke so Najeriya." A matsayina na ɗan jarida, na sha ji a bakunan mutane, ciki har da masu adawa da shi, cewa mutum ne da baya cin hanci da rashawa kuma baya almundahana. Sannan aƙidarsa ta yaƙi da cin hanci da ya ƙaddamar tun a zamaninsa na mulkin soja ta sake fito da wannan hali nasa. A lokacin mulkinsa na soja, Buhari ya yi ƙaurin suna wajen aniyarsa ta yaƙi da cin hanci da rashawa, inda aka riƙa kama mutane da duk ake zargi da yin cin hanci a gwamnatin hamɓararren shugaba Shehu Shagari, tun daga kan ministocinsa da jami'an gwamnati da 'yan kasuwa har ma da sarakuna. An yanke wasu hukuncin ɗaurin rai da rai, wasu kuma ɗaurin zaman gidan yari na shekaru da dama da makamantansu. An kuma sake yi masa irin wannan shaidar a lokacin da ya riƙe shugabancin hukumar Petroleum Trust Fund ta Najeriya lokacin mulkin marigayi Janar Sani Abacha. Ku a naku ɓangaren, da waɗanne abubuwa za ku dinga tunawa da tsohon shugaban na Najeriya, marigayi Muhammadu Buhari?